Yau dai saura kwana 3 a gama mining na Hamster Kombat. Wannan ya zo bayani ne, idan ka shiga Hamster Kombat ɗinka a yanzu, za ka ga suna maka announcement cewa saura fa kwana 3 a gama mining na Hamster. Duba da idan kuka lura su a on 20, suka ce on 20 September 2024 za a gama shi wannan mining ɗin. So sannan on 21 kuma za su kulle a linking na centralized exchange, wato Binance, OKX da Bybit. Duk wanda bai ji ya ba, ya tabbata ya ji ya yi. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode. So wannan bidiyon namu zai bayani ne akan abubuwan da ya kamata mutum ya sani kafin a yi wannan shi listing ɗin. Duba da yanzu saura kwana 3, ko kuma in ce saura ma kwana 2 zan ce, ko dai ukun dai. So kada ku mance da subscribing da liking dan Allah. So idan mutum ya shigo Hamster Kombat ɗin shi, babban abin da ya kamata ya considering shine shi wannan profit per hour ɗin. So ya kamata a ce ka tara profit per hour da yawa. Duba da mutane suna ta bi na private wai da profit per hour da shi Hamster coins balance, wanne ne ya kamata a ce sun tara da yawa? So gaskiya a kwanaki Hamster Kombat sun yi bayani kusan har sau biyu zan ce a Twitter, kamar sun yi bayani handle ɗinsu, amma ni a Telegram community ɗinsu na gani kwanaki a inda suke cewa za su yi ba za su duba da coins balance ba, not the coins balance, ba za su yi considering coins balance ba, za su yi amfani da profit per hour. Amma ba nan gizo ke saƙa ba. Kun san mutanen namu sometimes mayaudara ne, ko kuma in ce sometimes sukan yaudari mutane, sai mutum ya zo ya biye musu kuma ya zo su canza ra'ayi. Kuma mu za ku yi ɗaukan in yanzu na ce a yi aiki da profit per hour ko na ce a yi aiki da coins balance, wani abu ya zo ya faru, kawai za a yi duba da cewa ai Musti ya ce kaza, Musti ya ce kaza. To ni dai shawarar da zan baku nawa shine shawara, kuma ni ma yadda abin da nake bi shi zan baku. Abin da ya kamata mutum ya yi shine wannan profit per hour ɗin shi ya kamata ka tara da yawa, sannan coins balance ɗinka shi ma ka tabbata yana da yawa. Ka gane? A tafi tare a tsira tare ake cewa. So ka tabbata komi naka yana da yawa, at least dai profit per hour ɗin masha Allahu, shi ma coins balance masha Allahu. Sannan abubuwan da ya kamata ka lura da shi shine wayannan combo ɗin da ya kamata a ƙwara uku da daily rewards ɗin nan wanda ake cin shi a nan wurin. Ka zo nan airdrops ɗin nan, okay, wurin N kai, sorry, idan kuka zo wurin N kuka taɓa nan daily reward, kullum ana ba da wani reward. Na ga yawancin mutanen mu ba sa yi. Idan kana yin wannan daily reward ɗin, za ka ringa samun keys, sannan kuma za ka ringa samun coins da yawa. So idan kuma muka dawo ta ɓangaren shi wannan daily cipher ɗin, shi ma already a group ɗin mu muna sa shi. Ina ta muku magana, link ɗin group ɗin mu na comment section, sannan ko kuma a description. Idan na ce na sa link a description, ina nufin ka taɓa kan rubutun bidiyon. Misali na sa yadda ake kaza, sai ka taɓa kan rubutun, kai tsaye za ka ga ya bayyano maka wasu bayanai a ƙasa, za ka ga link, sai ka taɓa. So nan ne description. So idan muka zo kuma ɓangaren daily combo ɗin nan, shi kuma daily combo already na kun san shi, ba sai na muku bayani dogon bayani akan daily combo ba. Already ga su nan wanda kullum ana tura su a group, ga su nan daily combo. Wannan na yau ne, time kun ga lokaci bai ba. Idan lokaci yayi, insha Allahu za ku ga an cire su kuma mun tura su a group. Ina yawan tura Telegram group, WhatsApp group ɗin mu, in dai kana ciki insha Allahu ka san da wannan. Abu na uku kuma, ko kuma ce abu na huɗu, shine wannan skin ɗin. Kwanaki su Hamster Kombat official sun yi magana akan wa'innan skins ɗin, wanda yawancin mutanen mu kuma ba sa tara shi wannan skin ɗin. Wannan skin ɗin da ya kamata a ce ka siya at least ko da ƙwara biyar ne. Kamar yanzu in ka zo nan ka taɓa wannan, in za ka siye ta already wannan kun ganta ma already na siya. So akwai dai wanda ban siya ba, wannan free ne. Yauwa, kun ga wannan in za ka siya kawai za ka taɓa unlock, kai tsaye zai buɗe. Already akwai na 2 million, wannan ina ga 2 million na siye shi. Za ku iya zuwa duk ku siya. Insha Allahu a wannan skin ɗin za su yi duba da shi. Kuma idan duk wanda ya mining na Notcoin ya san da cewa ana duba da skin. Dan Notcoin lokacin sun duba da yawan skin ɗinka da yadda ka siya skin, duk sai sun baka wannan reward ɗin nashi. Sannan abin da ya kamata mu ƙara considering a kai shine wai wannan friends, inviting friends. At least na san dai cewa shi friends ba kowa ke da wanda zai inviting ba. Sometimes za ka ga mutanen wani bai da wanda zai inviting. To ko da baka da wanda za ka yi invite, idan kana da layi ƙwara biyu, ka buɗe Telegram da shi, sannan shi ma sai ka yi using ɗin shi ka yi inviting ɗin kanka. At least dai ko da mutum ɗaya ne ka samu ka yi inviting kafin a gama shi wannan mining ɗin. Duba da yanzu yau saura kwana 3, dan shi ne wannan bidiyon guda ɗaya wanda insha Allahu zai fayyace komi akan abubuwan da mutum ya kamata ya tara. Idan muka ƙara komawa ta ɓangaren wannan wurin, ta ɓangaren saman nan akwai ɓangaren achievement. Mutane suna ta tambaya na wannan achievement ɗin wai dole sai ka cika shi ko ba dole sai ka cika shi ba? So gaskiya babu inda Hamster Kombat suka ce wai dole sai ka cika wannan skin ɗin. Amma dai ina baka shawara at least ka samu ka cika ƙwara ɗaya. Kun ga wannan 3 million coins ɗin a wannan account ɗin, kun ga na kai 3 million. So idan muka zo wannan card ɗin kuma, wannan card ɗin yadda ake buɗe shi, ana so ka yi unlocking ɗin card har ya kai level 50. Misali ya ake wannan abu wasu ba su sani ba. Idan muka fito muka dawo ɓangaren a Mining ɗinmu, nan ɓangaren mining, sorry. Idan muka dawo ɓangaren mining, misali yanzu a wannan coins ɗin ina ke? Ga su nan kala kala, duk wanda ka zaɓa. Misali yanzu wannan X ɗin, kun gan shi nan, kun ga yana level 12 ne. So ana so in kai shi level 50. Idan na kai shi level 50, wannan achievement ɗin nawa zai buɗe. Kun gane? Idan na kai shi level 25, za su buɗe min wani. Bari mu dawo ɓangaren ku fahimta da kyau. Idan muka dawo ɓangaren, za ku ga cewa ga abin da suke buƙata nan. Wannan upgrade card to level 15. Kun ga idan ka kai kati level 1, already na shi, ka kai kati level 5, wato ka kai wani a cike daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muke siya, wato waɗannan card card ɗin, ka samu ka kai wani level 5. Musamman misali, bari in bayani saboda wani ba zai taɓa ganewa in ba haka aka mishi ba. Kun ga wannan na level 19, kun ga ya wuce level 1, ya wuce level 5, ya wuce level da yawa. Idan na dawo za ku fahimta da kyau. Sorry. Idan na dawo za ku fahimta da kyau. Kun ga idan na dawo nan ɓangaren a card upgrade ɗin nan, kun ga akwai katin da na kai shi level 1 mana, akwai 5, akwai 10, akwai ko kati ɗaya ka samu za ka iya ka ta upgrading ɗin shi. In ya kai level 1 ka bar shi, za su buɗe ma wannan level 5, za su buɗe ma level 10, level 25, har level 50 za su buɗe ma wannan achievement ɗin. So shawarar da zan baka, ka samu wannan level ɗin ka samu ka ɗan cika shi, ko da a ce ƙwara biyu ka cika is okay. Sannan ɓangaren friends, ga wannan skin shi ma, kun gani, ka samu ka yi unlocking ɗin ƙwara 10, ƙwara 25, ƙwara 50, ya danganta. So ka samu dai achievement ko da ƙwara ɗaya biyu ka samu is okay, masha Allah. So abubuwan da ya kamata in yi considering akai, in yi bayani akai, ina ganin na riga na yi bayanin su. Ina ganin sai abubuwa da ba su wuce ɗaya ba zuwa biyu na ƙarshe. So abu na ƙarshe kuma shine ɓangaren shi wannan wallet ɗin wanda na riga na yi bidiyo akai, wanda bai kalla ba zan yi tagging ɗin bidiyon a ƙasan comment section insha Allah. Binance za ka sa ko Bybit, duk wanda ka sa is okay. So ya kamata ku je ku sa shi dan on 21 za su rufe, on 21 za su rufe. So kowa ya je ya linking Binance ko Bybit ɗin shi, duk wanda ka iya kake da shi ka je ka linking. In baka san yadda ake ba, ga bidiyon dan sa a comment na farko. Insha Allah ka taɓa link ɗin zai kai ka. So kada ku mance da subscribing da liking ɗin wannan bidiyon da sharing ɗin sa. Na gode. Ga group ɗinmu nan Musti Tech Legit Update wanda ke WhatsApp. Zan sa muku link ɗin shi a ƙasan description na wannan bidiyon. Zan sa muku kuma link ɗin shi a comment na farko, wanda bai ciki ya tabbata ya ji yayi. So a daidai nake cewa wassalamu alaikum. Wanda ke da wani tambaya ko ƙarin bayani ko kuma shawara zai iya min magana a comment section. Insha Allah shirye nake da in duba, don ina duba comment section gaskiya. A duk wani tambaya da kake da shi ka tabbata ka yi shi a comment section. Don idan na zo insha Allah in dai abin da ka tambaya ya kamata a yi bidiyo akan shi kuma bai karya ƙa'ida ba ko wani abu, insha Allah za a yi. So kada ku mance da subscribing domin subscribing ɗin nan shi ke taimakawa wurin da mun yi bidiyo a tura muku notification. Sannan ku yi liking, ku yi sharing, ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. A daidai nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Allah ya ba mu sa'a.